Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Jiya 20 ga watan 12 na wannan shekara ta 2021 mun samu ƙorafe-ƙorafe na wajen mutane takwas akan cewa sun hau a sau masu adaidaita sau sun musu sane ko in ce sacen waya. Bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda ya tura dakarun 'yan sanda da gaggawa tare da ba su umarnin lalle-lalle wato a tabbatar an kama waɗannan barayi. To, bayan ba da wannan umarni, 'yan sanda sun shiga aiki wanda alhamdulillahi tare da taimakon al'umma aka samu nasarar kama mutane guda biyu, wanda bayan mun kama su da dai sau an same su da wayoyi guda takwas. To ga su dai masu korafin, wasu daga ɗan ciki za ku ji daga bakin su. To malam, da kai zan fara. Me ya faru ne a taƙaice?
To, na fito daga makaranta ni da abokina za mu tafi. Kawai muna shiga a daidaita sahu, minti ɗaya ba mu yi ba. Kawai muna sauka suka ce ba su je inda suka yi mu ba. Muna sauka, duba da zan yi kawai na ji babu waya a jikina. Ta riga da ta kamar walƙiya, na duba na meta na rasa.
To waɗancan mutane biyun ga su. Ka gane su?
Na gane su.
Ya kuke da su?
Su ne ɓarayin da suka sace min waya.
Wayar taka tana cikin waɗannan?
Tana ciki.
Ina take? Nuna min ita.
Ta nan.
To, ga ka kai ma a Bompai, a taƙaice kawai. Me ya faru?
Jiya na je farm center, na karɓo waya, na fito na tafi gida, sai na tare su, na ce a kai na siya bayan, sai suka ce mun na hau in tafi, mu hau mu tafi. To na hau, sai suka ce mun sai dan ba ɗari, ni ban ba ɗari ba, sai dan ba 80. Suka ce mun sai dai in sauka, sai suka ajiye ni. To a nan kawai na nemi wayata na rasa a lokacin.
Ina suke?
Ga su nan wa'innan.
Su ne wanda aka kamo?
Eh.
To ina wayar take?
Ga ta nan.
Tana cikin wanda aka same su ita?
Ga ta nan.
Kai fa?
Ni na hau daga Dangi ne zuwa Beirut. To muna tafiya muna tafiya, kawai sai suka ce ba su ƙarasa ba, suka sauke ni a Kano Line. Kawai ina sauka na nemi wayata na rasa.
Tana cikin waɗannan?
Tana ciki.
Su ne waɗancan?
Su ne.
To malam.
Ni na fito daga AKTH, Aminu Kano Teaching Hospital. Na ce musu za su kai ni Beirut. Sai da na hau sai suka ce a'a, ba za su je Beirut ba. Shi azum bai san Beirut ɗin ba, Zura da za su je. Sai na ce to su ajiye ni daidai GT. Suna ajiye ni daidai GT, na ɗauko kuɗi ma zan ba, sai suka ce a'a, na je kawai. Ina duba sai na ga babu wayata, ashe sun ɗauki wayata.
To malam.
Assalamu alaikum. Ni kuma na zo daga Ahmed Musa a wani stadium. Zan je abu na Gadar Lado. To da Gadar Lado zuwa wannan Aminu Kano suka min suka abu tsami ni kawai.
Kai ma wayarka tana cikin waɗannan?
Eh, insha Allah.
Su waye suka yi?
Ga su nan.
To ya kaji da kaga sun zo hannu?
To gaskiya alhamdulillah, na gode ma Allah.
To da ka zo nan ya kaga Bompai?
Gaskiya Bompai alhamdulillah. Kuma muna gaskiya muna just we are very appreciate tsakanin ga Allah da aikin ku. Tsakanin ga Allah kuna aiki sosai tukuru, kuma Allah ya taimake ku.
To.
Eh, insha Allah.
Ga wannan baba zan ce ne? To ina sauraron ka.
Ni ma daga Gadar Ladan ne. Suke min dabarar da suke wa 'yan uwana, suka zare wayar.
An samu wayarka?
Eh, an samu wayata.
To su waye suka yi?
Eh, wayannan mutanen guda biyu su suka ɗauke wayar.
To shikenan dai, tunda kun ba mu ba'asin ku, wanda alhamdulillahi wayannan mutane shida gaba ɗaya sun ga wayoyinsu a nan. Mutum biyun ma ɗaya ya kirawo, shi ma yana kan hanya zai zo wato domin a cika takarda shi ma a bashi. To ga su dai barayin, za ku ji daga bakin ɗaya daga ɗaya bayan ɗaya. Da kai zan fara, ka yi magana da ƙarfi. Me sunanka?
Abubakar Abdullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara na 20.
A ina kake da zama?
Hotoro.
Ka ga waɗannan mutanen?
Na kalle su.
Ka ji abin da suka faɗa?
Na ji abin.
Me gaskiyar a cewa a rana ɗaya an sace musu waya?
Gaskiya ne.
Su waye suka sace?
Mu muka ɗauka.
Waɗancan wayoyin guda takwas a wurin wa aka samu?
A gurin mu aka samu.
Ba mu labari a taƙaice, ya kuke yi?
Eh, in mutum ya shiga mashin ne, in ka ce Gadar Lado, kafin mu ƙarasa gadan za mu ce bara mu je ba.
Daga nan fa?
Mun ɗauki abinka.
Wa yake ɗaukar a cikinku?
Dukanmu muna yi.
Na?
Dukanmu biyu muna yi.
To ina da sau?
Adaidaita sahu yana waje.
Ina mai tuƙin adaidaita sau?
Mai tuƙi adaidaita sahu ya gudu.
Ya kai kuka samu adaidaita sau?
Adaidaita sahu ba namu ba ne, shi mai jin nashi ne.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni asali ɗan Maiduguri ne.
Me ya kawo ka jihar Kano?
Sane ne ya kawo ni.
Eh?
Sane.
Tun daga can?
Eh.
Me yasa ba ka yi a can ka taho nan?
Ina yi a can.
O, can ɗin ma kana yi?
Eh.
To amma me yasa ka taho Kano kuma?
Abin da ya sa na taho Kano.
Na ga ai daga can zuwa Kano da nisa.
Eh, na taɓa zuwa sau ɗaya. Kuma na zo na.
To ai daga ganin bakin kama kamar alamun kana sha sha, da me da me kake sha?
Eh, ina shaye-shaye.
Me da me kake sha?
Ina shan wiwi, ina shan ƙwaya.
To in an samu wayoyin, ya ake da su?
An samu wayan, muna siyarwa ne.
Kuɗin ya ake da shi?
Muna siyan sutura da shi ne, wani lokaci kuma muna zuwa yawo kulob haka.
Hada kulab?
Eh.
Sai me kuma?
Shi kenan ya abin da muke da 'Yan mata, eh, mu maza ne, muna neman mata.
'Yan mata fa? Kai da shi?
Eh, gaba ɗaya.
To, me sunanka?
Abubakar Muhammad.
Shekarunka nawa?
Rana 20.
A ina kake da zama?
A wannan Kurna Babban Layi.
To kai farko ma tukuna, da ganin bakin nan naka akwai magana. Me maganar?
Eh, ga wayan su dai garanti mun
A me maganar shaye-shaye tukunna?
Shaye-shaye, ina shaye-shaye, ina shan sigari, ina shan ƙwaya.
To wannan abin da kaje sun faɗa, me gaskiyar abin da suka faɗa, wai jiya ran 20 ga wata duka kuka yi musu sanai, ko in ce su kuka sace musu waya?
Haka ne, ya faru.
Duka ya faru?
Ya faru.
Kai dan asalin ina ne?
Ni dan asali dan Mubi ne.
Me ya kawo ka Kano?
Karatu.
Karatu? To me da kai sata kuma?
Eh, abokanai ne, zama abokanai ne.
Shekara ka nawa kana wannan sata?
Ban kai shekara ba.
Akwai wata nadama da kake yi?
Daga yau man Allah da na nadaman abin da ne.
Kai shekara ka nawa kana sata?
Shekara 2 ne.
A taƙaice an saci wayoyi sun kai guda nawa a wannan shekara 2 gaba ɗaya satar da aka yi da irin wannan siga?
Eh, zai iya kaiwa a garin nan, zai iya kawo 20.
To a ko ina da ina fa?
A can kan baran iya lissafa Eh.
Ba ma lissafi. To ai gashi ya zaka ce 20 a rana ɗaya fa? Yanzu a rana ɗaya kun fito operation na rana ɗaya an samu guda takwas.
Wannan lokaci ne, wataran muna fita ba mu samu.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, waɗannan dai yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda lokacin da aka kama su mai adai sauyin ya tsallage ya gudu ya bar adai sau. Mun ɗauko adai sau mun kawo shi Bompai, su ba suna Bompai. Haka zalika wanda suke kai wayar da shi da mai adai sauyin sun gudu. Kuma shi ne sanda ya bada umarnin duk inda suke a faɗin ƙasar nan a bi su a kamo su, kuma da za an kamo su an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan aika-aika da suke. Saboda haka muna godiya musamman al'ummar da suka taimaka mana na ganin cewa waɗannan barayi sun zo hannu. Al'umma kuma ana kiyayewa sosai, waɗanda suke hawa da ya sau masu sa waya a gefen aljihu, aljihu gefen riga, to a kula sosai. A kai wannan abin da kuke, wanda dabaru kuke amfani da shi ne wai tukuna kuke ɗauke wayan nan? Mutum bai san ku ɗauka ba, har lokaci ɗaya ba ku ɗauki ta wurin mutum takwas.
Eh, hikima ne, in ka shiga mashin ne kawai za mu yi hikima.
Anya ba ku ɗan wani amfani da ɗan kulum ko?
Ba kulumboto, ba komai.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.